To shi tafsirin Alƙur'ani, abin da ake nufi shine a ja aya a fassara ta. To fuska biyu ne, akwai tarjama, akwai tafsiri. Ka ja aya kawai ka fassara, to wannan shine kayi tarjama kenan. To ka ja aya ka kawo asbabun nuzulinta, dalilin da ta sauka, akan wanda ta sauka, da mas'alar da ta zo da ita, imma na hukunci ce, imma ta wa'azi ce, imma ta wata kissa ce, to wannan shine tafsiri. Shi asalin tafsirin Alƙur'ani mai girma a Najeriya, asalinsa tun daga ƙarni na 7, wato ƙarnin hijiriya, wato ƙarnin musulunci kenan, shine ƙarni na 14 na miladiya. A lokacin da Sheikh Abdulrahman Zaiti ya zo ƙasar nan daga ƙasar Libya, daga ƙasar Mali, ya zo wannan ƙasa Najeriya, ya sauka Kano. A lokacin ne malaman Kano suka tarbe shi da sauran jama'a, sai ya fassara masa Alƙur'ani mai girma. Wannan tafsirin da ya shine farkon tafsiri a Najeriya nan. Don kafin sannan a lokacin su mutane sun ɗauka Alƙur'ani karanta shi kawai ake yi, ƙira'arsa kawai ake yi ta hanyar tilawa da taƙara da ƙwami. A zamanin Annabi mai tsira da aminci ya fi yawan karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. Haka sahabbai, saboda a watan Ramadanan aka saukar da Alƙur'ani. To wannan ta sa tafsirin ma sai aka raja'a aka fi yin shi a wannan wata ɗin. Ai mahimmancin tafsiri ya isa. Wato tafsirin Alƙur'ani mafiya yawa duk abubuwan da ka sani, mas'aloli da aƙidoji mafiya yawa daga tafsiri ake shuka su kuma suke fita. Domin da a ce malami zai zo ya yi ƙarya a cikin tafsirin Alƙur'ani, to mutane za su ɗauka gaskiya ya faɗa, za su yi aiki da wannan ƙarya fa. Muhimmancin tafsiri a yanzu babu da'awa da ta kai tafsiri. Har huɗubobi da ake yi na ranar Juma'a, to tafsiri kusan yana sama da su a yadda mutane suke ɗaukan tafsiri da muhimmanci a yanzu dai. Duk abin da za a faɗa a tafsiri lallai mutane suna ganin ai a cikin Ƙur'ani nan haka yake. To matuƙan malami zai yi adalci a kan tafsirin sai ya sani cewa maganan Allah yake faɗa, shi wakili ne na manzon Allah, to muhimmancin abin da yake faɗa ba ƙanƙane ba ne. Matakan da ya kamata, mataki na farko dai shine ilimin. Ya bi masana tafsirin su koya masa, ya ɗauki ilimi cikakke na tafsiri, ya zama iliminsa ya haɗu. Allah a samu ilimi 11, fanni fanni har 11 fa. Kaga fannin fiqhu, ilimin addini ɗin nan shine fannin fiqhu da usulin shi, fannin nahawu, fannin balaga, fannin mandiki, fannin sarfu, sannan fannin hadisi, sannan tarihi. Daga ciki akwai Hausa, yaren da zaka fassara Alƙur'ani ya zama kana da ƙwarewa a cikinsa, ya zama sunan namiji kana bashi namiji, sunan mace kana bashi mace.